Sugar Mummies kashi na 10. Sai da Nuratu ta kwana 7 tana amsar kulan physiatrist doctors kafin ta dawo hankalinta. Ahmed shi ya dinga amso mata ayoyin dangana daga hannun mamanta yana kawo mata asibiti tana amfani da su. Ranar da aka watsa sadakar bakwai, a ranar aka naɗa sabon sarki, aka raba gadon sarki, sai dai duk neman takardun muhimman kadarorinsa an rasa. Amma duk da haka Hajiya Aba an zama manyan mata. Don yawan gonakin da aka bata sai da ya tsorata ta. Nan ta kira wayar Hajiya Karima don neman shawarar abin da za ta yi in ta gama ta kaba. Ai kuwa ƙawa ba ta arziki ba, nan ta fara karanto mata baitocin lalacewa, ita kuma ta amsa ta har da ce. Sun yi tarayya a ra'ayin shagala iri ɗaya, sai dai kowa da manufarsa. Inna Abu so take ta waye ta yi ƙara'in da ya wuce ta na lokacin ƙuruciya. Rasuwar mahaifin Nuratu ya zama tushen ƙulla ƙawance da baƙin cikinta. Kowa ya guje ta, sai ka ce ta kashe mutum. Ƙauye an hana ta shigansa, damuwa ta yi mata yawa. Ahmad kafin ya koma Japan ya ɗauke ta ya saka ta a boarding school. Ta fuskanci kunci iri da kala a wannan makarantar. Iyayenta ba wanda ya taɓa takowa inda take, ita kuma ko an yi hutu ba ta zuwa gida hutu. Kowa ya ɗauki makarantar nan makaranta ne, ni kuwa kiransa nake gida. Babbar zulumi na shine ranar da na gama karatu ina zani. Wannan shine zancen da Nuratu duk sanda yara suka tafi hutu suka bar ta ita kaɗai a hostel. Na san mai karatu zai ce ina mahaifiyarta ta bari ana cin zarafin ɗiyarta. Waziri suna gama takaba ya yi kutun-kutun ya aure ta, ya kulle ta a gidansa, dama ya daɗe yana sha'awarta. Kana ya raba ta da ɗiyarta Nuratu, ya haramta mata neman ta. Idan ta zo inda take sai ta kore ta saboda darajar mijinsa darajar aure. Haka ta ci gaba da lallaɓa rayuwarta har ta kai SS1. Lokacin Ahmad sau biyu ya taɓa kawo mata ziyara, kuma a lokacin duk wasu kalmomin alamomin girma sun fara bayyana mata. A lokacin suka fara soyayya da Lebo Master ɗin makarantarsu. Sun yi soyayya mai tsafta, ya ci burin aurenta. Sai dai iyayensa na zuwa ƙauyensa da niyyar masa neman auren, 'yan ƙauyen suka soke auren. Bai faɗa mata yadda aka yi da iyayensa ba, sai dai ya gina akan lamarin da aka ba su a kanta, don haka soyayyarsu na aure a da idan sai ya rikide ya zama na sha'awa. So yake kawai ta ba shi haɗin kai ya lalata ta, tun da dama lalatacciyar ce a cewarsa. Allah sarki Nuratu baiwar Allah. Allah san bata fahimci manufarsa ba. Ta yi masa kyakkyawar fata. A haka wata rana ya gayyace ta suka je outing. Ba ta san manufarsa ba sai da suka shiga mota ya fara shafa ta, ta dakatar da shi ta yi cikin mamaki, sai dai kawai ya ciro mata wuka yana ba ta tsoro, sannan yana zazzaginta da aibata ta akan dama ita ai yar iska ce. Bata karaya ba suka fara damba a motar, duk da tana tsoron wuka amma ba ta son ta rasa budurcinta. Maganan 'yan ƙauyen su ya tabbata a kanta, dan ba sosai suke yi, shi dama bai da niyyar soka mata wukar wai don ta razana. Abin illa garin ya ta kauce ya daba ma kansa wukar a cinya, nan take jini ya goce ya fara sharara. Ta firgita haikam, don haka ta balla mota ta fice a firgice, gudu take bata san inda za ta ba. Haka ta shiga kasuwar Kurmi tana numfarfashi, ta gama sadakarwa zai mutu. Ƙarƙashin gada ta je ta buya har dare. A lokacin ta ga yara da yawa sa'o'in shekarunta suna shiga ƙarƙashin gadon suna kwanciya. Kenan yara ne homeless children wanda ba su da gida, a titi suke kwana. A take ta joining ɗinsu, dama waje ne na wanda wani bai san wani ba. Suka amshe ta kuwa a yanda take, ta zama 'yar titi, sai dai in safiya ta yi su fita bara, in dare ya yi su zo ƙarƙashin gada su kwana, in kuma ana sanyi sai su shige rumfunan mutane. Haka rayuwarta ta ci gaba da gungurawa fiye da wata 6. Har wata rana Fauza ta gama karatunta na medicine, tana project ɗinta akan yara nakasassu da abubuwan da ke kawo yawaitansu a Najeriya, wanda ciki har da rashin kulan iyaye, don mafi yawancinsu almajirai ne da homeless children wanda suka rasa iyayensu saboda gobara ko wani disaster. Gurin naɗan bayanan da samun hujjoji akan aikin da take yi aka mata kwatancen wajen da su Nuratu. Yadda ta gansu ya bata tausayi, ta ci kuka ta gode Allah, don gaba ɗaya ta alakanta laifin da gwamnati ba iyaye kaɗai ba. Interview ta fara yi da yaran ɗaya bayan ɗaya tana jin ra'ayoyinsu. Wannan yaron zai ce, "Ni babu abin da yake sa ni in shiga damuwa sai in na kwanta barci gari ya fara wayewa na fara tunanin Ban san inda zan je in samu abinci ba. Wata yarinyar kuma ta ce, mu mutane ne, amma a titi muke kwana. Mun kai munzalin da mun fara tasawa, yunwar ciki na baya damuna yawan, sai dai zillumin fyaɗe. In mun kwanta ba ma yin ƙwaƙƙwaran motsi har sai gari ya waye, saboda yadda lalatattun maza suke farautar mu kamar kaji. Daga nan ta zo kan Nuratu. San bata gane Nuratu ba, saboda dama a rayuwarta sau ɗaya ta taɓa ganinta, don haka yadda ta yi baƙi ta wulaƙanta ba zai sa ta gane ta ba. Tambaya ta wulla mata kamar yadda ta yi ma sauran, tana saita mouthpiece ɗin wayarta a kusa da bakin Nuratun don naɗan jawabinta. Tana kallon Fauza hawaye sun namo mata, ba wai don ta gane ta ba ita ma, a'a, da rasa ma me za ta ce, za ta faɗi ciwonta ne ko za ta yi shiru. Ina sauraron ki ‘yan mata, menene sunanki? Sunana Nuratu. Ban taɓa damuwa da rayuwar da nake ciki ba, domin shine abin da Allah ya zaɓar min. Sai dai kullum ina kwanciya bacci da fatan yaushe zan gani tare da mahaifiyata. Yaushe ne zan je in kwanta gado ɗaya da mahaifiyata mu yi hira ni da ita, ta ji damuwa ta ta rashe ni ba tare da ta kyare ni ta sa an kore ni ba. Maganar Nuratu ya tayar ma da Fauza tsikar jiki, wanda yarinyar take magana cikin tsiyaya hawaye zai tabbatar maka da raɗaɗin da suke damun zuciyarta ba kaɗan ba ne. Ina iyayenki suke? Wannan ma maganar sawa a TV ko rediyo ba ne, kamar yadda kika yi alkawari. Magana ne na rayuwata, my very personal life ɗina. Amma na san sai na fito daga ƙauyen da jahilci da rashin adalci ya zama questionable. Bana tuhumar kowa, amma na san maraicin mahaifi shine ya ja mun. Janye ta yi a cikin mutane, ta kai ta motar ta, ta ciro ruwa ta miƙa mata. Aiko ta sha ruwan nan ba kaɗan ba, sannan ta ja ajiyar zuciya ta ɗaga kai ta kalle ta. Idan muka ga mutum sun jawo mu a jiki, sun ba mu masauki a inda muke suke, mukan ji daɗi har ƙoƙon zuciyarmu. Mutane da dama suna tunanin mu mabarata ba mu jin takaici in muka gan mu cikin ƙazanta. Wallahi muna ji anti. In matsala ta yi yawa, naka kawai muke tarewa. Abin tunanin shine mai kaya ɗaya ta yaya zai wanki ya fito fes? Da dare muke wanki mu zauna da underskirt, da asuba mu maida a jikinmu. Don haka kaya sai ya fi wata 3 ba mu sauya ba. Haka za su yi ƙwarƙwata, to yaya za mu yi? Kuka wiwi Fauza take ita da ita yarinya ce yar gata, ba ta taɓa sanin akwai masu fama da talauci a rayuwa irin haka ba. Kallon Nuratu ta yi, ki bani dama, na ga ke kin taɓa karatu, zan gabatar da ke wajen manyana, zan zame muku advocacy a wajen gwamnati insha Allah sai an yi eradicating ɗin matsalar nan sanadiyyar ki. Kin yarda zaki bi ni? Kurtai mata da ido. Anti ki sani ko da zaki kai ni inda za a yanka ni ne, babu mai nema na. Don haka nauyin kula da ni ya rataye tsakaninki ne da ubangijinki. Ni dai maraiciya ce, ban da kowa. Gaba ɗaya jikin Fauza ya mutu, haka ta tuka mota suka biya eatery ta musu take away, kana suka gangaro gidansu. Ɗakin baƙi ta kai ta, ta nuna mata duk abin buƙata, ta ajiye mata abinci, take away biyu da ruwa da rabin kaza. Ta fita waje ta je ta ɗauko mata doguwar riga ta atamfa da ba ta sawa, ta ajiye mata, ta barta ta kimtsa. Fauza tana fita daga ɗakin, ta bar Nuratu study room ɗinta ta shiga. Ta fara kunna laptop ɗinta, ta shiga shafinta na Twitter. Ta yi maza, ta soma rubuta write up a matsayin jawo hankalin wanda abin ya shafa. Heading ɗin write up ɗin ya fara da "To whom it may concern", sannan ta ci gaba da rubutu a zube. An undergraduate found herself in the midst of street kids in this very Monday morning. Unconscious of her research plans, the kids were both in gender, and all of them naked, hazy and disgusted, and obvious to what time during the night they had stripped off their clothes and what exactly they had done with their nakedness, sucked into life on the street and written out to new day with a ever-increasing hopelessness. A teenager among them, such homeless kids were asked by researchers about their passionate dream. I thoroughly thought the kid was be craving for material things like shoes and dresses or more on blanket for warmth at night. It was savage. Yeah, they craved for warmth all night.
But a kind that many secure of and the assured love of a parent, especially mothers, at least took for granted. Please, where is our political people? Where are NGOs, non-governmental organization? Ops, my dear mothers, where are you? Can't you lay your sympathetical views over these demanded kids? Hi, I as a citizen, I caution the government rulers, what is your hidden agenda over these children, please? Tana gama dogon write up ɗin, ta yi maza ta sauka, ta ɗauki biro ta jawo file ɗinta, ta je ga advanced study ɗinta da za ta yi a chapter 5 ɗin project ɗinta, ta fara rubutu akan suggestion ɗin da ya kamata ta bada a matsayinta na researcher. Tana cikin rubutun wayar Ahmad ya shigo wayarta. Kallon wayar ta yi, take wani murmushi ya ƙwace mata. Oh my world. Ɗaukar wayar ta yi, "Hello my man. Mo, love you, ya research ɗin, akwai nasara?" Ajiyar numfashi ta yi. "My champ, ka san dai a da na tsani project topic ɗin nan ko? Kai ka sa ni dole na ɗauke sa ko? Wallahi yau na yi wa Allah godiya. Ban sani ba sanadiyar yaran nan in samu aljanna. Ban sani ba ko sanadiyar yaran nan da tausaya musu da zan yi. Allah mu ma ya bamu namu yaran." Muryarta a take ya fara rawa kamar za ta yi kuka. "Hai raguwa, me ya faru kuma?" "My champ, komai ya faru wallahi. I wept hood saboda yaran nan da na gani, musamman yarinya guda ɗaya." Murmushi yayi, "Ha, na ga write up ɗinki yanzu a Twitter. Ni ko na ce to yaushe mata ta soma aikin jarida? Ta fara zuwa na ɗan bayanai, ta fara kai rahoto." Murmushi ita ma ta yi, "My champ, karkace min na shiga aikin da ba nawa ba." Dariya yayi na ƙarfafa gwiwa. "Wajen taimakon al'umma ba wanda aka ƙayyade wajen bayyana damuwoyin mutane, so I support you 100%. Tom, yaushe zaka dawo ka ga yarinyar? Wallahi tana da kirki, ga ta kyakkyawa. Zan so mu taimaki yarinyar nan, a jikina nake ji akwai wani abu mai girma tare da ita." "Love kenan. Kin sani sarai meeting nake da shi duk manajojin bankunan Najeriya yan nan. Yanzu duk sun haɗu, saura manajojin GT da Zenith ne ba su ƙaraso ba. Da sun zo mana da orientation ɗin da zan musu zan dawo. Ai mu aiki dai ya same mu." Turo baki ta yi kamar yana kallanta. Ta yi magana a shagwabe, "Amma, amma." Dariya ya sake fashewa. "Baby, rigima ta. Ok, ce mun bye, sai na zo." "Bye, I miss you." "Me too." Ya ba ta amsa yana sakan ma wayar kiss ya kashe wayar. Sai da ta yi waya da mijinta sannan ta ji wani abu mai sauƙi ya faɗa mata ciki. Kai ya rayuwar ya mace bai taɓa tafiya sai da taimakon ɗa namiji. Ɗakinta ta ajiye Nurat ta ganta ta cinye abincin ta tauna ƙasusuwan, ta shanye ruwan duka, ta yi wanka, ta sauya kaya, ta rafka tagumi. Ba sai an ce maka tunani take ba. Nur, wani bambara kwai ta ji yadda ta kira ta da wani Nur kamar sunan yan gayu. "Nur, sorry, ba a ƙasan nan muke zaune ba. A gidana na Japan ina da masu min aiki da ba za ki yi rashin abinci ba. A nan kuwa kowa take away yake yi muke so. So sorry please, na san baki ƙoshi ba. Bari in kawo miki kayan tea sai ki ƙara da shi kafin honey ya dawo." Kunya ne ta ji ya rufe ta. "A'a, na ƙoshi, kin ga na cinye da sauri ne. Wallahi yanzu haka ciki na zafi yake min. Idan muka ci abinci irin wannan sai mun yi ta amai ko zawo saboda hanjinmu ya nannaɗe farau farau shine yake zama lafiya, amma bacin haka wuya muke sha." Girgiza kai ta cikin tausayawa. "Zaki zauna da ni? In zaki zauna da ni zan saki makaranta, baki da matsalar abinci, zan haɗa ki da iyayenki, kin ji?" "Antina, a jikina nake ji ke mutuniyar kirki ce. Kuɗinki da kyawunki bai sa kin wulaƙanta ɗan adam ba. Haka kaɗai na ji daɗi. Kuma idan har kasancewa ta almajira baki ji kyamar kasancewa da ni ba, wace ce ni da zan iya yarda in zauna da mutane masu kirki irin ku? Sai dai ina tsoron haƙƙin aure antina, ke ma a ƙarƙashin wani kike, kila baya maraba da baƙi musamman irin mu." Matsowa gabanta ta yi tana shafa mata kai. "Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka shafa kan maraya yana da tarin lada. Babu marayan da ya kasance asalin maraya sai wanda ya rasa mahaifi. Kawai na ji ina son ki Nur. Mijina yana son abin da nake so kuma mutum ne mai karamci. Ba don kar in yabe sa ba, da na ce ya fi ni kirki, amma za ki gani ma da kanki." Sai bayan asar Ahmed ya shigo gida.
Lokacin har Fauza sun sake fita sun yi wasu take away ɗin. Ta yi mata shopping ɗin kaya ready made daidai jikinta, don kayan Fauza sun yi ma Nur yawa. Ahmed yana dawowa shi ma sai gashi ya shigo da nasu take away ɗin abincin, su dai nasu kalar rayuwarsu kenan. Sai da ya yi wanka, ya huta, ya ci abinci, sannan Fauza ta je ta kirawo masa ita. Yana zaune a falon yana tura ma ogarsa na can Japan ɗin feedback ɗin meeting ɗin da suka yi da manajojin bankunan Najeriya ɗin ta email. Da sassanyen muryarta ta shigo, a hankali ya ɗago kai ya kalle ta. Dama idanta a kansa yake, ta ja ta tsaya. Rawa bakinsa ya fara yi, bai san sanda ya miƙe a firgita ba. "Nuratu?" Haba, kamar tana jira ya kira sunanta, hawaye ya balle mata kamar famfo. "Ina kika shiga, Nuratu? Na mene me kin bace min? Na je makarantar ku an ce kin bace." Lab wata Nuratu? Ba dai Nuratun Inna Abu ba? Ita ce. Shak ta yi sosai, ta je gefe kujerar mijinta ta tsaya, ta tashi sannan tana tunanuka iri da kala. Ta kasa ce dukkansu komai. Tunanin me take? Anya ita ma za ta karɓe ta ko za ta yi rejecting ɗinta? To masu sauraron ma ɗaya a kashe na gaba. Kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Taku ce Zara Finki.